A'udhu billahi samil alimun. Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Barka ku da kasancewa tare da ni al'umma Nijar maza da mata, ina muku fatan alheri. Kamar da kuka sani dai, ni ne Idris Suleiman, ɗan Nijar mazauni ƙasar Cote d'Ivoire. Fatan alheri zuwa gare ku. Zan yi tsokaci kaɗan ko jan hankali ga al'ummar Nijar, musamman wajen kira da President Intinikar ya yi, shugaban jam'iyyar PNDP a Kalkasa, wanda ya ce 'yan Nijar su hito su nuna goyon baya ga shugaban ƙasa wanda aka yi kidnapping ɗin shi, hamɓararren shugaban ƙasa Mohamed Bazoum, su nuna cewa su ɗauko tukane, tukunya da kwano su buga, su nuna cewa akwai yunwa a cikin Nijar, wanda ya yi kira da cewa dukkan wani ɗan Nijar wanda yake kishin Mohamed Bazoum ya hito ya nuna wannan domin yin kira ga hukumomi ko kuma yin kira ga duniya baki ɗaya wajen nuna rashin jin daɗinsu kuma da wannan abin da an kai na hamɓarar da shugaban ƙasa Mohamed Bazoum, na yin garkuwa da shi kuma an ƙi a yi shi. To shine sai mun ka ji akwai wani malami da ya hito ya yi magana cewa wannan abu ya saɓa ma addinin musulunci, kamar yadda muka ji a cikin bayanan shi malamin ya ce an kauce ma addinin musulunci. To nan tambaya ita ce, lokacin da 'yan bori da matsafa suka hito ana yankan dabba da tsaye, ana wani tsahi da su kulle, wanda ba mu ga malamai kuma ba mu gan shi ba, shi malamin ɗin ya hito ya nuna cewa wannan rashin an yi rashin daidai, an hita addinin musulunci. Wannan kira da President Intinikar ya yi ba a kauce ma addinin musulunci da ba a yi kire wani tsahi ciki ba, an yi kira ga mutane kuma kamar wayar da kanun mutane ne, irin abin da ba a taɓa gani a cikin jamhuriyar Nijar ba. Ba a taɓa yin juyin mulki wanda ya kawo rudani ga 'yan ƙasa ba kamar wannan juyin mulki. Amma kash, sai muka ga wannan malaman da ke cewa suna kirari da cewa su suna wa'azi ko suna jan hankalin mutane wajen kira ga addinin musulunci, ba su taɓa ita suka yi wata magana dangance da wannan lamari ba, musamman inda muka ga bokaye da 'yan bori matsawa suna tsaye-tsaye a cikin ƙasar mu ta Nijar, kuma kwasan ƙasar Nijar ƙasa ce wadda 99% musulmi ne. To menene ya sa su malaman ba su ta suka nuna cewa wannan ba gaskiya ba ne ba, koko suna jin tsoron sojojin ne su ki faɗa musu gaskiya? Yau duk iya mulkin mutum, idan ka faɗa mai gaskiya, shi kan shi idan ya auna da gaskiyar da ka faɗa mishi, dole ne ya yi tunani ya ce lalle wannan magana da aka faɗa mishi gaskiya ce, idan shi aiki da ta ko kuma ga shi aiki da ta. To wannan kira da Intinikar ya yi, President Intinikar, President National wanda yake president na jam'iyyar PNDP a Karkasa, ya yi kira kuma mutum ne wanda ya nuna jan ƙoƙarin shi, ya nuna goyon baya, ya nuna yana kishin Nijar, ya kuma nuna goyon baya ga shugaban ƙasa Mohamed Bazoum. Kenan muna alfahari da President Intinikar, Alassane Intinikar, wanda yau ko gobe idan insha Allahu lokacin zaɓe ya yi, mun san da cewa President Intinikar zai sami magoya baya kuma zai taka a gani a cikin jamhuriyar Nijar. Don haka muna kira ga 'yan Nijar, wannan dama ce da Allah ya baku, ko da yau shugaban ƙasa Mohamed Bazoum bai dawo bisa karagar mulkin shi ba, kenan wannan dama ce ta a nuna muku, manuniya ta nuna muku cewa President Intinikar mutum ne wanda insha Allahu zai rama mai shin zai hiddan muna kice daga mai wajen goyon bayan matasa da kuma kishin matasa. Kenan wannan shi ne zai nuna mana cewa daga cikin 'yan siyasa mu na Nijar, kenan President Alassane Intinikar shi ne wanda ya nuna ma 'yan Nijar tabbat yana kishin Nijar. Don haka mu muna tare da shi 100%. Yau duk irin kiran da Alassane Intinikar ya gare mu matasa, dole ne mu nuna goyon baya gare shi kuma mu nuna cewa lallai yayi saboda yana kishin Nijar.
Wannan kira dai na cewa ana buƙatar a yi sasanci ko kuma a samu wata hanya wadda za a samu sasanci ga jamhuriyar Nijar, riƙe shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ga hannunsu ba shi ne zai kawo mahita a jamhuriyar Nijar ba, ko da ba su dawo da shi bisa karagar mulki ba, amma abu mahi alheri su yi libiyan shi, saboda ko she mu gani washin Nijar wace wani hali za ta shiga, za a samu canji ko za a canji ba. Amma rashin ba a hidda shi shina ga hannunsu kamar tamkar wata wuta ce ake rurawa. Fatan alheri zuwa ga kasance tare ni a kowane lokaci.